Cikin daren jiya ne hukumar EFCC ta kama Honorable Gudaji Kazaure kan karɓar naira miliyan 90 a wajen Emefiele. Cikin daren wata tawagar yaƙi da cin hanci da rashawa da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC, sun dira gidan tsohon ɗan majalisar tarayyar ta Najeriya, Honorable Gudaji Kazaure, tare da kama shi bisa zargin ya karɓi kuɗi da ya kai naira miliyan 90, lamarin da ya ba ma kowa mamaki, ganin yadda a baya Kazaure ya ɗaga hankalinsa kan dole sai an tuhumi Emefiele, sai dai kuma yanzu shi ma lamarin ya biyo ta kansa. Binciken da hukumar ta EFCC ta gudanar ya nuna cewa Gudaji Kazaure ya karɓi zunzurutun kuɗi naira miliyan 20 sau biyu a wajen Emefiele da sunan kuɗin ragon sallah, sai kuma a ƙarshe ya karɓi naira miliyan 50 bayan lokacin da gidansa ya yi gobara, kamar yadda jaridar DDL ta rawaito. Kuna ganin hakan ta faru ko ba ta faru ba? Ganin yadda Kazaure ke sukar Emefiele. Ku aje mana ra'ayinku.